Ranar da za ta zo ɗan uwa zai ci amanar ɗan uwansa akan abin duniya. Akwai ranar da za ta zo ɗan uwa zai ci amanar ɗan uwansa saboda mace.
Tur da kai.
Iwaje, iwaje, raka shi har can.
Yaya.
Sarki Abdallah.
Ba Fulani, ba ki ga halin da mai martaba yake ciki ba.
Adalin sarki, idan mummunan tanadinsu ya kai ga cimma nasara, me zai faru? Sarki Abdallah.
Ina ganin za a iya amfani da wannan dama a ƙarasa shi.
Ki sauri ki janye wannan.
Ina so ne in samu tabbas, shi yasa na zo gurinka.
Sarki Abdallah. An gina shi gini na basira akan labarin wani shahararren sarki wanda ya tumbatsa, ya fashanta, ya ƙasaita, amma ya fuskanci ƙalubalen rayuwa. Fim ɗin Sarki Abdallah, wanda ƙaramin multimedia ya shirya, cike yake da sarƙaƙiya da abin al'ajabi. Sarki Abdallah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Me ya kawo nan gobe ba?
Inna Kika ce ya mutu.
Ashe bai mutu ba, Musa. Tashi mu shiga ciki.
Wace ciki? Me ya haɗar da ku?
Matarka ce, Musa.
Ni mutum ne mai shekaru masu yawa. Shekaru na 76. Duk da cewa macen da nake aure na tabbata ta wannan yarinyar da take ikirarin cewa ni miji ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri, tunda ya ce ke ba matarsa ba ce.
Mijina ne fa, ya za ka ce ya tafi ya banni?
Shin wa zai iya tarwatsa wannan mummunar munaƙisar ciro? Sarki Abdallah, bisa shiryawar Baba Ƙarami, labari Halima Balaraba Ɗanbatta, tsarawa Ibrahim Kurawa. Sarki Abdallah, ba da umarni Ahmed Abi,